Nigeria alone, it's estimated that over 5 million people earn their livelihood directly or indirectly from palm oil processing. Palm oil, a staple in many industries, is a vital part of our lives. But have you ever wondered how it produced? Let's explore the world of palm oil processing.
The grinding side. Here is the grinding side. Here is processing side here. When they put in here, they pressing the oil becomes here direct in here.
Okay.
From there, they take it to fire. This is a grinding. Yes.
It will grind the
The palm oil. Take in there. This will process the oil.
Tashi mun sami iyayenmu suna wani rami ne haka, suna daka da itace, suna in ka dafa kwara lokacin iyayenmu, mu ma mun tashi mun gani kafin wannan ya zo mana. In yau in ka dafa kwara inda ka ga na zuba drum nan, sun tashi ina gayyata matasa kama irin ku, kama yanzu na ga wa wane na dafa kwara, wane na dafa kwara, da asuba sai su zo su haɗu.
Abong is a town in Kurmi local government located in the southern part of Taraba State, bordering the Republic of Cameroon. The area is characterized by fertile soil, mountains and waterfalls, making it rich in natural resources. The local economy is primarily driven by agriculture, with crops like bananas, plantain, rice, groundnut, and maize being grown in large quantities. The area is also known for its palm oil processing. Meet Fatima, a woman that relies on palm oil processing for her survival, who expressed to me how palm oil is processed.
Gona kenan an kawo shi.
Bayan kun ciccire ne za ku je ku.
Yanzu in an kawo shi kama gobe, za a kaga wannan gatari da shi muke sara, to gobe yanzu haka za a dinga yi. Ka gani? Har za a cicire warin nan za su fita. An sare shi daga gona. An kawo gida, yanzu na gyara shi kenan, na sa a drum. An jima zan sa mishi wuta. Gobe da safe in ya nuna, gobe da safe zan kwashe shi daga drum, sa a daro, sai in kai inji. Nan za mu sa su a daro, in mun kawo nan yaron zai tada inji, kaga ga wani.
Eh, bayan kun dafa kenan sai ku kawo.
Eh, mun dafa shi, an kwashe, za a sa a roba, sai a kawo nan. In an kawo nan, yaron zai tada inji. In ya tada inji kenan, za a zuba shi a cikin nan. Nan ne zai markaɗe shi. In ya markaɗu, sai a kwashe shi, sai a tere daro a nan. Sai a kwashe shi daga nan a daro. Sai a zo a juya ne. Kafin a juye, kaga yanzu an gama aiki, yana buɗe. In lokacin da an matse ana so a kawo nan, za a rufe shi nan. Kaga ya rufu. To sai a ɗago kwaran daga can mutane biyu, sai a juya nan. In an gama juyewa, sai a kwashe katakai nan. Warin nan haka ana ɗorawa har in ya kai daidai inda presser nan zai tsaya. To sai a sa da wannan, sai a rufe saman shi. Sai a sa presser, yaro sai ya dinga press. Yana manjan yana fita daga nan. Wannan dusa da kaga yana wankewa nan, shi zai zauna daga ciki nan don an riga an fere ana matse shi. Bayan in an gama shi ne ake sai mu buɗe nan. Ka gani? Sai mun buɗe nan, masu kwaran sai su cire dusansu. Dusa na yanzu an cire kenan, ba yara nan suna wankewa. Suna wankewa da suke mishi nan, wannan ƙwallon kwara kenan. Za su kwakwa nan ne za su cire, da shi muke yi a
Wannan ruwan kwaran ne a ciki kenan.
Eh, zan dafa, in ya tausa sai in cire manja.
Okay.
Zan cire manja, sauran ruwa sai in zubar da shi. Manjan zai tashi sama.
Okay, ruwa zai Okay.
koma kasa. Na gama sai in zubar da ruwan kwara ɗin, in cire manja.
Okay, na fahimta.
Now, let's look at the economic value that palm oil processors derive from their business. Hassan is a youth that rely on cutting off dead palm from the tree as a business. During an interview, he professed to me the benefit he derived from that particular job he does.
What kind of benefit did you derive from this business or this job you're doing?
I feed my wife with this business I'm doing, and I also feed some of my family members, and at the end of the time I buy clothes and I get something to put in my pocket.
While William Simon works in palm oil processing industry, who says he prefers his job than government appointment.
I am not a salary owner because even though they give me employ for local government, I can't go because the money they will pay me cannot solve my problem.
Okay, that means the money you're earning here is far better than that one that government will pay you.
Very far, Very far.
Okay.
Because here, what I'm doing here, there's no retirement. No retirement here.
So that this is your industry, abi?
This is our industry here.
Okay, so are you just charging people to process their palm oil, or it's your own that you're doing?
No, This is the woman that charges people here. I also come here to work.
Despite all the values attached to palm oil processing, there are some challenges that the processors lament, which include the money they spend as bribe during export and lack of support from government in their industries.
On the cut one for 300 naira. And today I cook two drum that I try to get 23, 25 liters now. If I want to take it to buy, so that's what the problem it is now. What we spend for us to process it, we didn't get it because of the security matter we have here. I can't process my things in farm and pay custom, pay immigration, pay civil defense, pay army, pay local government. When they come an issue of a policy, they come to vote to voters, but they have no any help from government side.
The palm oil industry has evolved over time, but some methods still lag behind. Modernizing processing facilities could increase efficiency and yield, benefiting millions of people who depend on this industry. Despite the little change in modernizing the process that is gotten in hands, yet a lot needs to be done to showcase its full potential to the economy of the nation. Fatima disclosed to me the outdated method of their parents and what the modern technology brought in place to them. However, they would like more incentive to fortify the method.
Mun sami iyayenmu suna wani rami ne haka, suna daka da itace, suna in ka dafa kwara lokacin iyayenmu, mu ma mun tashi mun gani kafin wannan ya zo mana. In yau in ka dafa kwara, inda ka ga na zuba drum nan, sun tashi ina gayyata matasa kamar irin ku, kamar yanzu na ga wa wane na dafa kwara, wane na dafa kwara. Da asuba sai su zo su haɗu, kowa yana da itace, itacen sa yi shi kamar haka, sai fi kamar 10 ko 20. An yi rami ne haka, sai a dinga ana daka shi da kasa ana daka ba turmi. To iyayenmu maza sai su dinga daka wayan suka gama, sai mu wanke, mu mata sai mu wanke, mu wanke, mu kwashe ruwan kwara ɗin mu zuba a wuta, mu kwashe kwara ɗin mu juya haka. Da Allah ya zo ya kawo mana sauki, sai ya zo ya kawo mana wani inji kuma. In mun gama dafawa sai mu sa inji, inji ya markaɗe, sai wanke, mu zuba ruwa, sai ruwan ya dinga gangaro da mai, sai mu kwashe ruwan sai mu zuba a wuta. A haka ɗin muna nan kenan, Allah ya sake ya kawo mana sauki shi wannan ɗin. In muka dafa sai da matse mana mai, mu dafa mai mu kawai a wuta.
Eh, wato an samu sauƙi.
Wannan da ka gani yara suna yi na suna yin shi ne don mu samu kolon kwara mu ya fita da haske, bar dusa. Shi yasa muke mai da shi yara su wanke.
As the palm oil industry continues to grow, support from the government is crucial for its success.
For financial support, we need financial support. Financial support directly is not from it's not, what we say financial support directly is not from some stakeholder to us. They should come to us and say, "What are you doing?" Government should just employ some people that will come to bring from locality, from ward to ward, see how people they are living, how they are doing their way of living to want to survive. Government support us and do you see this place? We will bulldoze this place to this we will acting again. I will employ many people here because we have only few people that benefit here because of the currency. If government employ us, we give us and support us now, we employ many people.
With the right policies and investments, government can unlock the full potential of palm oil processing and improve the lives of millions of people who rely on it.